وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 19 ga watan Rajab, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 31 ga watan 1, shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 30 daidai a cikin wannan littafi mai albarka, Zadul Mustaqni, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Usman bin Affan da aka fi saninsa da masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah, da ke Kofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, a satin da ya gabata mun gama magana dangane da babin da malin ya kawo na hukunce-hukuncen jinin haila, jinin haihuwa, jinin istihada. Waɗannan jina ne, su ne jini guda uku da mata suke yi. To, a yau za mu shiga kitabus sala, sabon kitab kenan. Kafin nan akwai abin da ya mana kwantai wanda ba mu faɗa ba a satin da ya gabata, shine wasu hukunce-hukunce kamar haka. Mun yi bayani abin da aka haramta wa mace mai haila da mace mai jinin haihuwa, suna tarayya akan haramcin abubuwa da shari'a ta yi bayani a kansu. Na farko dai, ba a yin sallah. Duk matar da take haila ko jinin haihuwa ba ta sallah mutlaƙan. Wannan babu saɓani tsakanin malamai, ko sallar farilla ko ta nafila. In dai mace tana haila ko jinin haihuwa, babu sallah, sannan kuma babu azumi. Kuma wajibcin sallah ɗin da wajibcin azumin ai kwata-kwata ma damun babu shi. In baka gane ba, duk macen da take jinin haila ko take jinin haihuwa, to Allah ya ɗauke mata wajibcin ta yi sallah aslan. To tunda bai zama wajibi ta yi ba, sannan kuma ga wani mani'i mai ƙarfi aka hana ta ta yi, ba dole ba ne ce sallah, kuma in ta yi sallah a cikin wannan yanayi ta saba Allah. Amma duk lokacin da ta tsarkaka za ta rama azumi, ba za ta rama sallah ba. Za ta rama azumi, ba za ta rama sallah ba. Haramun ne a sake mace tana cikin haila. Haram ne, ba a sake mace tana haila. Amma wannan ana nufin matar da aka sadu da ita, ma'ana ta tare, miji ya keɓanta da ita, kuma tana cikin yanayi wanda yake ba na ciki ba, ba ta da ciki. To, mun yi magana akan shin mace mai ciki za ta iya yin haila. Muka rinjayar da abin da malamai suka rinjayar cewa in dai mace mai ciki ne ba ta haila. To idan wani ya yi gaggawa ko ya gigiwa ya je sake matarsa tana jinin al'ada fa, mai hukuncin sakin? E, yaƙa sakin ya auku, saboda Abdullahi dan Umar ya sake matarsa tana al'ada. Sayyidina Umar ya kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya faɗa cewa ba a yin saki ana al'ada. Annabi ya ce da Umar, ka je ka ce ya mayar da ita. Kenan wannan sunna ne, in har waliyai ko iyaye sun samu labarin wani ya sake matarsa tana al'ada, to a yi masa faɗa ya saba shari'a, sannan kuma a sa ya mayar da matar, ya mayar da matar. To yaya sakin yayi ko bai yi ba? Na'am, saki yayi, amma zai mayar da ita kamar yadda manzon Allah ya ce a mayar da ita, saboda ba a so a sake mace tana cikin jinin al'ada. Daga baya in ya bi ka'ida ta shari'a sai ya sake sakinta. An tambayi Abdullahi dan Umar, kamar yadda Ibn Rushd ya kawo a cikin Bidayatul Mujtahid, cewa ya Imam, sakin nan da kai har babanka ya kai ka wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shin Sakin yayi, ka sake mace tana al'ada, ya ce husiba alayya, ya ce an irga mun wannan sakin yana daga cikin saki. Ana yawan tambaya cewa in mutum ya sake matarsa cikin haila, yana yayi bid'a, ya zo da abin da ya saba shari'a, to sakin yayi ko bai ba? Sakin yayi a bisa zance mafi inganci cikin maganganun malamai, Allah musu rahama. To yaushe za a ce ya mayar da ita din? Idan sakin raja'i ne, in sakin ana iya wato mayar da mace a kan shi. Idan kuma ba a iya mayar da mace a kansa, to ba sai ya mai da ita ba, tunda in ya mai da ita ma ba amfani yayi. Kenan in saki ɗaya ne saura biyu, saki biyu ne saura uku. Amma idan sakin na uku ne fa, malamai suka ce ba sai ya mai da ita ba. Sannan an haramta wa namiji ya ji daɗi da mace ko da ba saduwa ba a kan abin da ke tsakanin cibiyarta da kuma gwiwarta, cibiya da gwiwa. Wannan haram ne, miji bai zai ji daɗi da ita ba, saboda ana gudun kada ya zarme ya je ya aikata haram. Amma duk abin da yake sama da haka, saman cibiya i sama, ƙasa da gwiwa i ƙasa, duk wannan ya halatta. Me yasa aka haramta masa hatta istimta a malikiya da wannan wurin? Saboda zai iya yiwuwa ya je zarce ya aikata abin da yake haramun ne. Kuma mun yi bayani, duk wanda ya sadu da matarsa tana cikin jinin al'ada, to zai sadaka zinari ko rabin zinari. Malamai suka ce koda da zani koda da wani abu, malaman malikiya su dai sun hana, amma sun ce in a saman abin ne babu laifi. Me dalilin su? Suka ce Allah ya ce, su yan malikiya kenan, fa'tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Sannan abu na biyar, idan mace mai haila ta yi wanka irin na janaba, to wankan ta bai yi ba. Me yasa? Saboda alhaidu yamna sihhata raf'ul hadath, ka'ida ce wannan. Alhaidu yamna'u sihhata raf'ul hadath. Ita haila, zuwan jinin haila yana hana duk abin da za ka yi ka ɗauke hadasi a jikinka, bai zai yi ba. Shi yasa dan mai haila ta yi alwala, alwala ba ta yi ba. Ba za a ce bari ta yi alwala, bari ta je ta yi sallah da alwala. A'a, wannan ƙarfin hailan baya barin komai. Da haka da a ce wani ya sadu da matarsa ko tana cikin jinin al'ada, kaga akwai buƙatar ta yi wankan haila ko? Sannan kuma an sadu da ita, kenan akwai buƙatar kuma ta yi wankan me? Janaba. To da za ta zo ta ce ta yi wankan janaba don ta rage ƙarfin, wato kada abin ya mata yawa, ga janabar haila ga janabar saduwa, to wannan wankan bai yi ba. Li'anna al-haida yamna'u sihhata raf' al-hadath, saboda ita haila tana hana wato tabbatuwa ko ingantuwar ɗauke hadasi, ko ƙarami ko babba. Sannan ba a shiga masallaci, ya ku iyayena mata waɗanda suke cikin jinin al'ada, sai da uzuri, kamar uzurin jin tsoron mutuwa ko kuma dukiya za ta salwanta, an yi kora ana kisa, to wannan ko da tana haila ta iya shiga masallaci ta zauna, ko kuma dukiyarta za ta salwanta ta gudo da ita, wannan babu laifi. Kamar yadda kuma ba a yin itikafi da jinin al'ada, saboda a itikafi a cikin masallaci ake. Ba a yin dawafi da jinin al'ada, ba a yi. In dai mace tana jinin al'ada ba za ta yi dawafi ba. Nana Aisha jinin al'ada ya same ta lokacin da suka zo za su yi umra da aikin hajji. Manzo Allah ya ce da ita, if'ali ma yaf'alul hajj, ki aikata duk abin da mai aikin hajji yake aikatawa, ghaira Allah ta tufi bil bait, kawai dai ba za ki dawafi da ɗakin Allah ba. Daga nan aka samu hukuncin in matarka kuka tafi da ita umra, in dai tana al'ada to kar ta je ta dawafi, ta zauna a gida ta jira sai ta tsarkaka. Amma sauran ibadu na zikiri, na tsayawa a wajen masallaci, ta istighfari, wannan duk za ta yi. Ba a taɓa alƙur'ani Ga mace mai al'ada, sai dai in malama ce ko kuma wacce take mai koyan karatu. Wanda shi ba malami ba, ba mai koyan karatu ba, ba zai taba ba. Amma malami larurar ya ɗauka ya koya wa yara, malama larurar ta karantar da ƙur'ani, ko mai koyan karatu ɗaliba ce tana zuwa, wannan wasu malamai sun halatta. Shi ma ana yawan yin tambaya a kai. Jinin haihuwa da jinin haila duk hukuncinsu ɗaya a cikin duk abin da ya gabata. Na'am. Za ta iya masallaci ta ji wa'azi? Eh, za ta iya zuwa masallaci ta ji wa'azi, ta zauna a waje ko ta zauna a haraba. Menene to ya halatta ga mai haila da mai jinin haihuwa su yi? Akwai kuma abubuwan da aka halatta musu. Ka duba shari'a mai daɗi. Za su iya karanta Alƙur'ani ko da jini yana ɗiga a lokacin da jini yake ɗiga. Can muna magana akan taɓa Alƙur'ani, nan ina magana akan karantawa. Mutum zai iya karanta Alƙur'ani bai taɓa shi ba, ko? Yawwa, to ya halatta su karanta Alƙur'ani ko da jini yana cikin ɗiga a wannan lokaci ɗin. Duk da cewa an zahari kalbi za a yi, ba an taɓa ƙur'ani ba, ko kuma da ƙur'anin amma ya zama sai dai yara su rinka buɗe mata irin babban ƙur'anin, sai su karanta, ita kar ta taɓa, sai a buɗe mata sai ta karanta, ko wani ya juya mata. In kuma an yi na zamani ma wadda ake taɓawa kamar na waya, kun ga ai ba ainihin takardar ƙur'anin aka taɓa ba, wannan na waya ne, za ta iya karantawa. Ko ta ji tsoron kar ta manta ƙur'anin ta, in tana jin tsoron kar ta manta alƙur'ani, tana da janaba ko ba da janaba, duk ya halatta. Akwai maganganun malamai, qira'atul ha'id alquran mabhasi ne. Maganar mace mai haila ta karanta Qur'ani akwai maganganu. Akwai riwaya da ta zo wala yaqra'u alqur'anu junubun wala ha'idun wala nufasa. Wannan mutane guda uku ba sa karanta Qur'ani: junub, ha'id, wala nufasa. Wannan karaha ne, kamar yadda aka rawaito daga Umar da Aliyu da Al-Hasan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai da Imamu Az-Zuhri da Imamu Qatada da Shafi'i da ashabur ra'ayi, duk sun tafi akan kar mai wannan abubuwa su karanta Alqur'ani. Imam Al-Auza'i ya ce la yaqra'u illa ayatul rukubi wan nuzul, kada mutum ya karanta sai ayar da ake karantawa idan za a yi tafiya. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Duk wanda zai yi tafiya, zai hau abin hawa, da hawansa da saukansa zai karanta wannan, da kuma ayar wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan a cikin surul mu'minun, ita ma ya halatta a karanta. Sa'id bin al-Musayyib ya ce kun ga a daina wani ɓata lokaci akan hana mai haila fa ko mai janaba karanta Alƙur'ani. In ji wa? In ji Sa'idu ibn al-Musayyib. Ya ce ya ƙara Alƙur'an alaysa fi jawfihi. Shi Sa'id ibn al-Musayyib ya ce kawai mai haila ko mai janaba ko mai karanta Ƙur'ani, Ƙur'anin ba a cikin cikinsa yake ba. To yaya abin da yake cikin cikinsa za a hana shi ya karanta? Ai yana cikin cikinsa. Akwai wata riwaya ma guda ɗaya da aka samo daga Imamu Malik, ya ce ai ƙur'ani yana cikin cikinta ko yana cikin cikinsa in mai janaba ne. Duk da shi Maliku ya ce lil ha'idi alqira'atu dunal junub, mai haila za ta iya yin karatun ƙur'ani banda mai janaba, in ji Malik rahimahullah. Me yasa ya Imamu Malik? Ya ce li'anna ayyamaha tatul, mai haila tana daɗewa kwana 10, kwana 10 har 15. Ya za mu hana ta karanta ƙur'ani? Musulmi ya yi kwana 15 ba ya karanta ƙur'ani? In ji Imamu Malik. Ya ce ta karanta, ba yana cikin cikinta ba. Amma mai janaba fa yau ne yanzu yanzu ya wanka, da haka ban yadda mai janaba ya taɓa ƙur'ani ya karanta ƙur'ani ba, in ji Imamu Malik Allah ya masa rahama. Yace idan in mana'naha alqira'a, in muka hana mai haila Qur'ani karanta, ai sai ta manta shi. Ina ta maimaita muku wannan saboda su fa salaf magabata na ƙwarai ba sa so a manta Qur'ani. Laifi ne mutum ya manta Qur'ani. In hatta kai ga dan kar ka manta Qur'ani har da janaba ko da haila, an ce saboda kada a manta shi a ta maimaita shi. Ya kamata yanzu mutum musulmi ya zauna tsakaninsa da Alƙur'ani sai Ramadan. Sai Ramadan shine za mu riƙe Ƙur'ani mu ce muna yi. Yanzu daren mu gaba ɗaya bai san Ƙur'ani ba, masallatanmu magaribar mu isha'i ba san Ƙur'ani ba. Wallahi malam, ba abu mai daɗi irin mutum a rayuwarsa Allah ya taimake shi a cikin masallatan da kake da su a garinka da yawa, ka samu wani masallaci wata rana a sati ko da sau ɗaya inda ba wanda ya san ka ko wanda yake nesa mai nutsuwa, kai fakin da motarka ko abun hawanka, ka je kai sallar magariba a can, ka ɗauki Ƙur'ani ka ta karanta, kar ka kula kowa sai an yi isha'i, ka buga abun hawan ka tafi, ka ga albarka. Kan ma ka je inda wani zai ɗauke ka da hira da labari. Ga masallatai da yawa ba wanda zai maka magana, ka raya magaribarka da isha'inka. Amma wallahi malam ina gaya muku, akwai wanda ba sa karanta Ƙur'ani. Akwai wanda a gidansa karab kacab daga benen sama har na ƙasa ba Ƙur'ani izu 60. Yana musulmi babu Ƙur'ani saboda bai da harka da shi. In ka ga ya ji Ƙur'ani, kuskure aka yi, ya kunna rediyonsa an saka, shi ma zai kashe shi, ai an ce a daina kunna Ƙur'ani ana surutu, sai ya kashe. Ma shi dai ya zauna ya buɗe Ƙur'ani ya karanta, to ballantana istima akan nema ma ake a bar ma istima. Istima shine Allah ya ce wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Zai iya yiwa kana da shagali da yawa, ka ɗauki Ƙur'ani izu 60 ka saka a motarka, gashi cikin sauƙi MP3, kana shiga da ka kunna motarka Ƙur'ani ne yake ta yi daga nan har ka je kasuwa, kana samun lada. To istima'in ma ba a yi. Mutum ya kwammace gwanda ya buɗe gidan rediyo yana jin wata tana hira tana labarin ƙarya, ko yana sauraron wani shiri na ƙarya. Ballantana mutum a falonsa ya saka Saudi Qur'an, ga satellite rangajejiya, amma bai zai iya kama tashoshin musulunci ba. Akwai tashar da awa 24 gaba ɗaya Qur'ani ne. Yanzu Qur'ani ne, ƙarfe 3 dare ma Qur'ani, 12 dare ma, ƙarfe 1 dare ma Qur'ani, da rana ko yaushe kawai. A Saudiya akwai Iza'atul Qur'an Karim, a Misra akwai Iza'atul Qur'an Karim. Duk in dai ka buɗe rediyo ne Qur'ani. Amma har yau a Najeriya ba mu samu wani mai kuɗi da ya mana gidan rediyo ya sa mata suna Iza'atul Qur'an Karim ba. Ko dan wannan ma Allah sai ya sa musu albarka a ƙasar su. Rediyo ne aka yi shi, in dai ka buɗe shi karatun Qur'ani ne. Sai su ɗauko saukar wannan malamin Hutsari a ta sawa, a ta sauka, sai ya sauka. A ɗauko Mishawi sai ya sauka. A ɗauko malam, yara sun saba ji, gida an saba ji, in ana aiki, in masu aiki suna aiki sun kunna Qur'ani, in mutum a kasuwa yake ya kunna Qur'ani, in ka Iza'atul Qur'anul Karim. Yanzu ba za ka iya yin wannan sadaka jariya ba? Akwai wata doka da za ta hana ka? Ba su da kuɗin da za su yi? Suna da kuɗin da za su yi. Kuma yanzu ba ma son albarka ta sauka a garinmu ko albarka ta sauka a dukiyarmu. Duk yawan musulmin Najeriya, duk masu kuɗin Najeriya, duk ƙungiyoyin addinin Najeriya, mutum ɗaya ba zai iya mana FM Iza'atul Qur'anil Karim ba? To wallahi ina gaya muku, a nan mata suke haddace Qur'ani, a nan mata suke, a nan manyan mutane suke koyan karatun Qur'ani. Dan mutum zai zauna kunna iza'an nan yana bi da littafinsa, ko ƙarfe nawa ne zai rinka bi inda ake karanta, yana bi, yana bi, ya samu malami. Ga ababen albarka, amma ya laita qaumi ya alamun. Allah ya mana afwa. Sa'id ibn al-Musayyab ga abin da ya faɗa, Imam Malik ga abin da ya faɗa, Allah ya masa rahama. Haka ya zo a cikin Mughni na Ibn Qudama, Allah ya masa rahama, shi ma ya bayani. Malamai sun yi bayani cewa la yajuzu lil junubi wal haid qira'atu ayat aya kamila. Mai janaba, mai haila ba za ta ɗauki Qur'ani ta karanta ko da aya ne guda cikakkiya ba. Maliku ya ce shi bai ga dalili ba, Allah ya masa rahama. Kamar yadda muka yi bayani. Imamu Shafi'i shi ma yana da ƙauli, ya ce ya juzu lil ha'id an taqra, ya halatta mai haila ta karanta Qur'ani. Da haka dai ina so ku gane wannan matsala ta mai haila ta karanta Qur'ani ko kar ta karanta, zance mafi inganci ya halatta ta karanta. Maganar da ake yi na taɓawa ne, shi ma taɓawan in malamar Qur'ani ne a Islamiyya ya halatta, in ma ɗaliba ce budurwa ta zo ana koya musu ana biya musu ya halatta. To sai dai kawai rikici idan a masallaci ne ajin nasu yake kuma, to kaga an samu matsala kenan. Allofa ya halatta ta taɓa allo mai ƙur'ani, ya halatta ta rubuta ma irin rubutun ƙur'ani da ake yi na hadda, ai duk na koyo ne, sun ba da dama in dai a koya ne, darajar koyon ƙur'ani ya kawar da ƙarfin hailar. Allahu akbar. Sannan kuma akwai wasu hukunce-hukunce da za mu tsaya a kansu, suna da muhimmanci. Shi dare yana bin yini dangane da hukuncin al'ada ko jinin haihuwa. Abin da ake nufi, idan mace ta ga ɗigon jini ɗaya, kamar yanzu ta yi ne ta kai dab da magariba sai ta ga ɗigon jini ɗaya, to zance fa ya ƙare, jini ya kama ta, babu ibada a wannan azumin da ta yi a wannan ranar babu, haka wannan daren za ta zauna ta jira sai ta ga tsarkaka. Amma duk lokacin da ta samu tsarki kuma in dai lokacin sallah ne, to za ta yi wankanta kuma ana binta wannan sallah ɗin. Kamar misali ta tsarkaka da 12 rana, to ta yi wanka ta yi sallarta, kuma ana binta azahar, ana binta la'asar da sauran salloli. Duk lokacin da mace ta ga farjinta ya bushe, shine aljufuf, ya ƙeƙashe, alamar jinin ya tafi, to ta yi sallarta ta yi azuminta, wannan babu komai. Sannan kuma duk lokacin da aka samu ɗaukewar jini da kuma dawowar jini, ya ɗauke ga alama ya ɗauke, ta saki jiki a wannan yinin kuma sai sake dawowa, to wannan jinin ya rinjayi tsarkin, kawai tsarkin ya tafi. Amma duk lokacin da ta samu rana guda ta ga tsarki da alamar tsarki, jini bai zo ba, to wannan rana guda ɗin bonus ne gare ta, kawai shikenan ba za ta lissafa cikin kwanakin hailarta ba. Ita mai jinin rashin lafiya fa ba ta iya hannuwa da komai, ba ta da bambanci da mai salsal bauli da salsal mazi da salsal rih. Salsal sal ɗin na abin da ake nufi mai larurar zuban fitsari wanda fitsari baya tsaya mai. Akwai salsal rih mai larurar fidda iska, in basir ya yi tsanani wa mutum koyaushe tusa yake baya iya riƙe ta. In ka ga mutum yana iya riƙe tusa, ai ba basir ne ai, in basir mai ƙarfi ne sai dai ya ji kawai tana fita kawai. To in ta kai ga ya yi tsanani koyaushe tusa yake, ya zama salsal, to wannan ya halatta ya sallarsa, yana cikin tusa yana sallarsa. To ai ne ai haka mai fitsari baya iya riƙe fitsarin, kawai kullun zuba yake, Allah kiyaye mu. Salsal baul. Akwai salsal mazi, kullum mazi yake ɗigarwa, kullum ya zama salsal. To da mai haila, ai da mai istihada, da mai wannan salsal ɗin, al-insanu salis, duk hukuncin su ɗaya, kawai za su yi ta ibadar su da wannan larura da ke tattare da su. Wannan shine da abin da na manta ban faɗa ba, zai mana amfani. Bismillahir rahmanir rahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala, kitabu as-salah. Kitabu as-salah. Allahu akbar. Malam ya ce tajibu ala kulli muslimin Mukallafin illa ha'idan wa nufasa. Wa yaqdi man zala aqluhu bi nawmin aw ighma'in aw sukrin wa nahwihi. ولا تصح من مجنون ولا كافر، فإن صلى فمسلم حكما. ويؤمر بها صغير لسبع، ويضرب عليها لعشر، فإن بلغ في أثنائها أو بعدها في وقتها أعاد. ويحرم تأخيرها عن وقتها يتسلى إلا لناوي الجمع ولمشتغل بشرطها الذي يحصله قريبا. ومن جحد وجوبها كفر، وكذا تاركها تهاونا ودعاه إمام أو نائبه فأصر وضاق وقت الثانية عنها. ولا يقتل حتى يستتاب ثلاثا فيهما. Malam ya ce kitabu sala littafi ne da zai mana magana akan sallah. Kun ga ya faro abun dalla-dalla: tsarki, niyya, alwala, wanka, abubuwan da suke najasa ne da suke karya alwala, suke wane ne duka. To yanzu za mu fara sallah. A nan abin da ake nufi, zai mana bayanin hukunce-hukuncen sallah. Sallan nan ta farilla ne ko ta nafila, duk sallah sai ya yi magana a kanta. A nan malamin ya yi ƙoƙari duk wani nau'i na sallah a duniya, duk wata sallah da ɗan adam zai yi a duniya, sai da ya bayanin ta nan. Da kan ka karanta wannan, in dai sallah ne a nan littafin, in dai sallah ne to ka san da ita. Farilla ce, ita ce asali. Sallolin nafilfili daban-daban ga sunan, har irin sallar kisfewar rana, rashin lafiyar rana da na wata, har irin sallar roƙon ruwa, ita ma sallah ne, har sallar ƙaramar sallah da babbar sallah duka. Wannan littafi kitabu sala ya ɗauki dukkan hukunce-hukunce, dukkan nau'o'i na sallah, wanda ita ce a azamul ibadat, mafi girman ibada gaba ɗaya. Salloli na farilla jama'a su ne rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci ba'da shahadataini, bayan kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah da ashhadu anna muhammadar rasulullah. Abu na biyu shine sallah, kamar yadda ya zo a hadisin Umar dan Khattab, wanda annabi ya yi bayanin rukunan sallah gaba ɗaya, hadisin Imam Muslim da Imam Ahmad, hadisi sahihi. Kamar yadda kuma ya zo a riwayar Abdullahi dan Umar, wanda ya yi bayani akan buniyar islamu ala khamsin, hadisin Bukhari da Muslim, da sauran hadisai waɗanda suka zo suka yi bayani akan sallah rukuni ne na biyu daga cikin rukunan musulunci. Don haka kada mutum musulmi ya yi wasa da sallah, da ita ake zama daram daƙam a cikin Islam, da ita ne kuma ake fita. Kai malamai ma sun ce sallah ita ce turakun musulunci. Musuluncin kamar faranti ne, amma me yake ɗauke da shi? Sallah. Da haka in ma mutum ya ce shi musulmi ne, matuƙar baya sallah to ba musulmi ba ne. Manzo Allah ce ra'asul amr islam, kan al'amari gaba ɗaya wanda yake gaba shine musulunci. Amuduhu as-sala, pillars, amudai, turaku da suke riƙe musulunci shine sallah. Yanzu wannan masallacin ai muna zaune a saman mu akwai mutane, a saman sama ma akwai, hawa biyu ne, amma me ya riƙe shi? Waɗannan abubuwan, waɗannan filolin su suka riƙe shi, da ginin nan su suka riƙe shi. Kana sare wannan, ka sare wannan, ba sai ka yi magana ba za ga ya fara rikitowa. Da haka duk wanda ya kuskura ya jefar da asubahi ko ya jefar da magariba ko ya jefar da abun nan, to musuluncinsa yana rugurgujewa ne. An kama fatawa ta wani bawan Allah cewa yana mu'amala ne da bokaye, ya je neman laƙani, bokan ya ce mai da akwai wahala fa, sai ce a dai za a samu biyan buƙata ba damuwa.
Sai ce kayi alkawari za ka sallama sallar la'asar ka haƙura da ita? Ya ce ya yadda. A duniya gaba ɗaya a rayuwarsa baya sallar la'asar. Saboda bokan ya ce aljanun sun ce duk wanda yake so a biya masa buƙata kaza to sai dai ya haƙura ya bar musu la'asar. Da haka shi a tarihin rayuwarsa ba a taɓa gani yana la'asar ba. Akwai wani ɗan kasuwa shi ma babba ne da yaransa suka kawo fatawa cewa fa mai gidansu fa baya, tun da yake fa baya azahar da la'asar. Azahar da la'asar na farko da wuri yake zuwa kasuwa, amma duk azahar bai zai yi ta ba, duk la'asar bai zai yi ta ba, amma magariba yana yin alwala ko yayi a shago ko yayi a jam'i, amma kuma fa baya rama ta, kuma an bincika a gida ma baya rama. Wannan ya ɗauki shekaru. To ya hukuncin wannan? Na ce to kuma kun tabbatar baya? Suka ce wallahi baya, iyalansa ma sun ce ba, kuma bai zuwa ko ina, daga kasuwa sai gida. To ko tashi yake cikin dare ya rama su din? To wallahi malam ba mamaki laƙani ne aka bashi. Wani juma'a ne baya yi, wani kuma duk sallolin ba zai yi ba amma yana yin juma'a. Wani kuma duk salloli baya yi amma in dai sallar idi ta zo zai ɗauki sallah ya zai je masallaci. Wani kuma a gida ba zai sallah ba amma in ya tafi umra ko aikin hajji zai je, a Makka shi yake sallarsa. Allah mai mutane. Wa zirwatu sanamihi aljihad, tozan musulunci can pik jihadi saboda Allah. Wani hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, Tirmidhi da Ibn Majah, hadisin Mu'adh bin Jabal. Jama'a, sallah tana da sha'ani mai girman gaske, bai kamata mu yi wasa da ita ba. Tana da sha'ani mai girma a wajen Allah, kuma tana da sha'ani mai girma a wajen musulmi. Wallahi in kaga mun mutunta ka kana sallah, mutukar baka sallah baka da mutunci a idan wallahi. Wannan kuma na san alƙawari ne duk wani musulmi. Za ku ga in dai mutum yana sallah za ga ana girmama shi, in ku baya sallah kowaye shi to za ga bai da kima a idan mutane. Allah ya yi bayanin sallah a cikin Alƙur'ani wurare masu tarin yawa da yawa. Yana cikin abin da Allah ya fi ambata a cikin Ƙur'ani. Wani lokacin Allah ya umarni da a tsayar da ita, a tsayar da ita ma'ana a yi ta daidai irin yadda annabi ya yi ta, kuma kar a yi fashi. Wani lokacin manzo Allah ya yi umarni da a kula da ita, a kula, a kula. Wani lokacin Allah ya yi yabo ga masu dawwama akan sallah. Wani lokacin Allah ya faɗi narkon azaba ga waɗanda suke tozartar da sallah suna bin sha'awarsu ta duniya. Wani lokacin Allah ya yi bayani ko yana yin bayani akan narkon azaba ga wanda ya rafkana ya bar sallah. Wani lokacin kuma ya ta bayani akan matsayin tafifikonta. Wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ya yi umarni a nemi taimako, ku nemi taimakon Allah da sallah da yin haƙuri. Me ake nufi da a nemi taimakon Allah da yin sallah da yin haƙuri? Za mu yi bayani. Allah ne ya ce insha Allah wasta'inu bis sabri was salah, ku nemi taimako da haƙuri da yin sallah. Wa inna lakabiratun illa alal khashiyin alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis sabri was salah. Duk kaga wancan aya daban, wannan ma aya daban, wancan kowace dai a cikin Bakara ne amma wurare daban-daban. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan an shiga kunci da tsanani a kama sallah. Ka gane me nake nufi? Neman taimakon Allah da sallah. In ka shiga bala'i rungumi sallah kawai. Duk inda ka shiga wani yanayi to ka ɗora wa kanka yin sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan al'amari ya zame shi, in ya shiga damuwa, hadisi Imam Ahmad da Abu Dawuda Riwayar Hudhaifa ibn al-Yamani, idza hazabahu amrun fazi'a ila salah, sai ya gaggauta ya je kama yin sallah. Me yasa? Saboda ta hanyar sallah ne ake shiga wajen Allah. Duk mai yin sallah to ya buɗe ƙofar ganawa ne da Allah. Innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa azza wa jalla. Mai sallah ya tadarra baina yaday rabbihi azza wa jal, yana kankan da kai ne a gaban ubangijinsa mai girma da ɗaukaka. To akwai damuwar da za ta dame ka ka manta da Allah? Daman ba Allah ne mai yayewa ba. Haka in abu ya dame ka, yi alwala ka je ka shiga sallah, ka kwankwasa ƙofar Allah ne sai ka gaya masa bukatarka. Ko me ya fa na gaya muku, ka riƙe wannan, wani bara ne, wani sirri ne nake gaya maka. Ai haka aka ce mana annabi yake, in abu ya dame shi fazi'a ila sala, ka je ka ta sallah kawai. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bayanin sifan 'yan aljannar da tafi kowace girma da matsayi a wajen Allah, ita ce Aljannatul firdaus, sai ya ce su ne masu ala salawatihim yuhafizun. Wancan khashi'un, wannan yuhafizun. Yace ula'ika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Masu sallah ne, su ne masu gadan aljannar firdaus. Arne baya shiga firdaus, musulmin da baya sallah, bai damu da sallah ba, baya shiga firdaus. Manzo Allah ce idza sa'altumullah aljanna fas'aluhu alfirdaus fa innaha 'ala aljinan. In za ku roki Allah aljanna, in za ku roki Allah aljanna, ku roƙe shi ya ba ku aljannal firdaus, saboda ita ce mafi ɗaukakiyar, mafi ɗaukakar aljanna, maɗaukakiyar aljanna ita ce aljina a wannan alfirdaus, ita ce a sama ƙarshe, aljanna annabawa da manzannin Allah. Duk wani babba a wajen Allah a cikin aljannan firdaus yake. To kai ma za ka roƙa, bakin ka ya saba, Allah ka ba mu aljannar firdaus. Haka mai yadda Alƙur'ani ya faɗa, alladhina yarisuna alfirdaus hum fiha khalidun. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusallin. Allah, illa almusallin alladhina hum ala salatihim da'imun. Ka gani, waɗanda sun dawwama suna sallah, ba a fasawa, ba a dainawa, ba a cewa yau na gaji da nafila, ni gobe ba zan yi nafila ba. A kullum kai ta yi kawai, da'imun. Ba a cewa kai ni ba yau shekaru na 40 da wani abu ina sallah, yanzu na daina. Da'imun. In kaga ka daina sallah malam, har mutuwa, har mutuwa, har mutuwa. Walladhina hum ala salatihim yuhafizun ulaika fi jannatin mukramun. Masu kiyayewa sallan nan a cikin aljanna ma Allah girmama su yake yi. Fi jannatin mukramuna, a cikin aljannatai ababen karramawa, ababen girmamawa, ababen mutuntawa. Ko a duniya kana so an gayyace ka guri a mutunta ka, to ko kun shiga aljanna, masu fin ku kula da sallah su ne suke samun matsayi na musamman a wajen Allah a cikin aljanna. Yanzu ya kamata mutum ya sakaci da sallah? Ibada ce azima, ibada ce mai girman gaske. Kuma akram kallam, aka ce a duk duniya babu wata ibada ita ɗaya da ta tattaro duk nau'ukan ibadu da Allah yake so a yi masa in ba sallah ba. Komai da Allah yake so akwai a cikin sallah. Ya yi condensing, ya dunkule, ya haɗe duk bukatun da yake so bawa ya masa a cikin sallah. Ga tsayuwa, ga ruku'i, ga sujjada, ga tilawa, ga girmama Allah, ga tsarkake Allah daga dukkan tawaya da aibu, duk a cikin sallah akwai. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal ala. Ga addu'a, ba yanda za a yi mutum musulmi ya sallah bai addu'a ba. Du'a'u ibada da du'a'u mas'ala. Ibadatun azimatun, ita sallah mai girma. Shi sa malamai suka yi ta'arifin ita sallah, suka ce af'alun Wa aqwalun, ayyuka ne da kuma maganganun baka. Abun budewa muftatahatun bitakbir, abun budewa da girmama Allah, wa muhtatamatun bitaslim, kuma abin rufewa da yin assalamu alaikum. Wannan ita ce sallah a shari'a da Allah yake so bawaye. Ko a luga ma ta larabci in an ce me as-sala, ana nufin addu'a. A lugar larabci me ma'anar as-sala? Addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim wa salli sa wa salli, yi musu addu'a. Inna salataka sakanun lahum, addu'arka sukuni ne gare su. Ai ud'u lahum. Ibadatun zatu af'alin wa aqwal. Akwai abubuwa da suke nuna sallah tana da matsayi. Kafin mu fassara waɗannan abubuwan da malam ya gaya mana don mu yi shimfiɗa mai kyau. Allah ya farlanta ta akan bawansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ya farlanta ta akan al'ummar annabi Muhammad din a Lailatul Mi'raj, daren da Allah ya gayyaci annabi ya ce zo wajensa a sama. Dare ɗaya ne, lokaci guda. Babban saƙon da annabi ya karɓo a duniya ita ce sallah. Daga Baitul Maqdis aka ɗaga da annabi zuwa as-samawatul ula, ya wuce duk gabaki ɗaya samman nan, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta hudu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, sai da ya tsallake gabaki ɗaya. Jagoran nasa da yake raka shi, mala'ika Jibrilu, shi ma da ya je wani wuri sai ya tsaya, ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu almusabbihun. Ka wuce gaba, mu ma kowane mala'ika yana da inda Allah ya tsaye da shi. To ni ma nan aka ce na tsaya, ba a ce in wuce nan ba, da sai ka wuce kai aka kira. Annabi ya tafi shi kadai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya wuce wajen mala'ika Jibrilu, ya wuce wajen don ya karɓo mai abu mai daraja. Muhimmancin abin da zai je karɓo din shi ya kamata ka lura. Daga shi sai Allah. Annabi ya ce sai da na ji ƙaran takardu da alƙaluma kuyayyas kuyayyas suna ta rubutu. Alƙalami ne ke ta rubutu abinda zai faru a duniya kawai da wanda abinda Allah yake so ya faru. Ya yi magana da Allah, duk hijaban gaba ɗaya ya tsallake su. A duk duniya ba wanda ya taɓa zuwa irin wannan matsayi nasa, babu. Kar ku manta ba shi kaɗai bane annabi, an yi wasu annabawa kafin shi da manzanni, amma ka duba yadda Allah ya girmama shi. Wannan abin da ya ɗauko, wannan abin ya kamata mu yi sakaci da shi. Shi kaɗai Allah ya bawa. Kuma ku je ku bincika, ya bashi wani abu banda sallah? Ba abin da ya bashi, ce tafi, abin da na kira ka ka zo in baka. In ya ga dama zai iya turo mala'ika Jibril ce ka je ka ce Muhammadu ya sallah guda kaza yi, amma saboda muhimmancin aiken sai da aka ce ya zo. Malam, mun ji daɗi da Allah ya samu cikin masu sallah. Wallahi koyaushe idan naga mutum kafiri tausayinsa nake ji in baya sallah. Wallahi tallahi malam, duk abin da Allah ya tara masa malam, kuma ina maka murna, ko me mutum yake inda yana sallah ko to da dama dama. Ai malam, wanda yake sallah daga fuskar sama malam akwai ni'ima. Wata rana an taɓa yin wani haɗari, muka je neman wani bawan Allah a asibitin Murtala, muka shiga mutuwari, aka ta buɗe mana gawawwaki. Wallahi malam ba sai mun tambaya ba, da an jawo mutum kawai za mu ce wannan musulmi ne. Ana jawowa wannan mu ce wannan mai da shi ba namu ba ne. Sai da muka gama ma'aikacin ya ce malam ya aka ya ce ai musulmi ce, ai musulmi ai ko ya mutu bayan ya mutu ma ai zahiri ne. Malam wallahi duk wanda yake sallah ana buɗo shi sai kaga haske fuskar sa malam. Wani kaga goshinsa baki, wani kaga kawai ko ba bakin za ga haske kawai. Kaga nan kafarsa dole ne duk inda musulmi yake nan ɗin sai da idan sawun sannan sai kaga ya ɗanye wani dabbare saboda tsabar zaman sallah. Amma kafiri haka yake plus ba komai sai duhu. Wannan da ido na na gani a durowa sai a jawo sai ga kafiri ba kyan gani, ya duma ba kyan gani. Musulmi malam ko haɗari aka yi in gawa 20 ce 30 Kuka zo neman musulmi ba ku da damuwa, ba sai kun tambaya ba. Haske take ƙara mutane kullum, kai ne baka ganewa, kake wasa da ita. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je ya karɓo a wannan dare biduni wasitati Jibril, ba tare da wasiɗan mala'ika Jibrilu ba, kafin ya hijira ya koma daga Makka ya tafi Madina. Manzon Allah ya salla a Makka qabla al-hijra, kamar da malamai suka bayani. Sauran rukunan musulunci, zakka, azumi, hajji, wannan bayan hijira ne aka shar'anta. Yana cikin falalarta, ita ce mai ƙulla alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa, ita sallah. Yana cikin matsayin sallah, man tarakaha ta'ammudan qad kafara. Duk mutumin da da gangan ya ƙi yi sallah ya kafirta. Da gangan yi sallah ce ba zan yi ba, ya zama kafiri. Kuma kufran yukhrijuhu min al-milla, put ya fita daga musulunci. Shi yasa malamai suke cewa cikin salaf magabata, lam yakun shay'un min al-a'mali tarkuhu kufrun illa sala. Babu wani abu na aiki, babu wani abu na aiki, babu wani abu na aiki wanda in mutum ya bashi aiki ne, in mutum ya bashi ya zama kafiri sai sallah. Wata mata ta ce, malam, mun addu'a malam, yaro na baya sallah, baya son sallah. Ta ce mun buga, mun buga, in dai za ka ce sallah to ka jefa cikin bala'i, baya sallah kawai. Wata ta ce wallahi wallahi malam, mijina baya sallah, baya sallah, mijina baya sallah malam. Na ce fashi yake? Ta ce baya yi gaba ɗaya. Yau mun yi shekaru barkate. Ta ce wallahi ban taba gani yana ƙarƙamar sallah ba, amma wai musulmi ne. Ta ce in na yi masa magana sai ya ce kabarinki daban nawa daban. Wallahi haka ke gaya mata. Ya halatta mu ci gaba da zama? Na ce ina, ai arne ne, ai arne ne, kafiri ne. Ƙwarai kuwa, ba wani bata lokaci, ki haɗa kayanki kawai. Na ce yanzu ke za ki yadda mutumin da bai bi Allah ba, ya ƙi ya bi Allah, ki zo ki ba da mutuncin ki gare shi? Ki miƙa, haba malam, haba dan Allah, ki miƙa mutuncin ki ya ji daɗi da ke ya samu biyan buƙata a kanki, kuma ba zai bauta wa Allah ba, kuma za ki iya zama da shi? Sai kin tambaye ni? Wallahi ba sai kin tambaye ni ba. Ai tun da ba za ka bi Allah ba, wallahi baka isa zan zama ƙarƙashin ka ba. Kurum ba wani dogon turanci. Ta ce malam an gama. Ai sai da ta kashe auren nan murus. Na ce to Allah ya miki albarka. Allah ne ya faɗa, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Menene sharadin da aka ce wa aqamu salata, suka yi sallah? Kaji ba Allah ya ce in sun tuba sun yi sallah, in mun ga suna sallah suka ba da zakka, ku ƙyale su, kar ku yaƙe su. Idan ba su yi haka ba fa ku yaƙe su. Shi yasa annabi ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Alƙawarin da ke tsakaninmu da mu da su da ba za mu yaƙe su ba shine sallah. Idan mutum yana sallah ya gama da mu. Ko yaƙi jihadi aka je, annabi ya ce ku bari dab da asuba mu afka musu, mu ji dab da asuba, in mun ji kiran sallah a garin na mu ce to wannan garin na musulmi ne, a bi hankali. Duk garin da annabi ya je ya ga lokacin alfijir ya yi babu kiran sallah shiru, sai ce waɗannan arna ne, a shiga kawai. Malam, ka ji amfanin kiran sallah da wani baya so ko? Eh, a yanzu kiran sallah wasu ba sa son kiran sallah wallahi. Ƙwarai kuwa, yanzu a wasu unguwanni, a wasu birane, ƙoƙari ake a kafa doka cewa ya za a yi disturbing mutane. Akwai wani ma da ya aiko ya ce a gaya mana ai unguwar ai ba musulmi kaɗai ba ne, akwai non-muslims, so it is their right, you are not to disturb them, you are Muslim, kai musulmi. Wallahi malam, in so in taƙaice muku, akwai inda ma ba a kiran sallah.
Ba za a kira ba. Kuma alamar musulunci a ƙasa a gari, jin Allahu akbar, Allahu akbar, duk wanda baya so ya nitse a cikin ƙasa. Allahu akbar ne wallahi, ko ba akbar ba ne? Allahu akbar ne. Idan baka so sai ka tafi ƙasar ku je ka zauna. Me amfanin ƙasar da ba za a kira sallah ba malam? Babu. Yaya mu da ƙasar mu da abu na mu za a zo a takure mu a hana mu addini? Ai bai zai yi ba, bai zai yi ba. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. In suka tuba suka tsaye da sallah suka ba da zakata, su ne yan uwanku addini. Wanda ya ƙi yin sallah ba ɗan uwanka ba ne a addini. Wallahi tunda baya sallah ba ɗan uwanka ba ne a addini. Wani ya ce wallahi malam abokina ne amma baya sallah, ba abokinka ba ne, sai dai abokin nema kawai. In ka ji ma kana ƙaunar mutumin nan kana son sa, wallahi kai kanka imaninka wato abun dubawa ne. Ba na so na ɓaran maka da shi yanzu yanzu a nan gurin, amma wallahi kai taka tsantsan, baya sallah kuma kana ƙaunarsa kana son shi. Sai dai tarayya ta duniya, ta neman duniya, ta kasuwanci, ta wurin aiki, ta mu'amala, amma in so kan ƙaunace ka baka sallah, ya za a yi sa mun son wanda baya sallah? Ta yaya? Wallahi ba zan so shi ba. Sai dai mu zauna, za mu iya zamantakewa da shi, a kyautatawa juna, wannan za a iya yi. Amma a sa mun ƙauna ta imani, in ƙaunace ka baka sallah, a'a, saboda kai ma baka son Allah. Kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yas'alun anil mujrimin. Kuji wannan yan aljanna ne suke tambayan mujrimai mabarnata, ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku cikin wuta saƙara? Qalu lam nakum minal musallin. Shikenan zance ya kare. In baka gane karatun ba, so nake in ce maka duk wanda baya sallah dan wuta ne. Ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku? Wannan yan aljanna ke tambayan yan wuta, kai mai ya kai ku? Suna fa gidan aljanna suke tambaya, ana nuna musu hotonsu, me ya kai ku wuta? Qalu, abin da suka fara faɗa, lam naku minal musallin, ba mu kasance cikin masu sallah ba, ba ma yin sallah. To me kake nema kuma? In dai baya sallah sai ya shiga wuta. Ko ɗanka ko babanka ko ƙaninka ko ɗan uwanka, in dai baya sallah, insha Allahu abin da zai hana shi shiga wuta mutuwa. Walam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Wannan wasu laifuka ne daga baya, amma sallah ita ce asali. Wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. Wailun, kaji in an ce su yi sallah ba za su yi ba, Allah sai kawo bayanin azaba. Wailun, wani kwari ne a cikin wutar jahannama ga waɗanda suke masu ƙaryatawa. Bainal abdi wa bainal shirki wal kufri tarku sala, in ji annabi, hadisin Muslim. Tsakanin bawa da kafirci da shirka barin sallah. Yana barin sallah ya shiga layin waɗannan. Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka faqad kafar. Alƙawarin da ke tsakaninmu da mu da su ita ce sallah. Duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Ku yi haƙuri sai mu dakata a nan insha Allah. Ta cancanta mu mata wannan shimfiɗa saboda matsayinta dan ku ita ce addinin mu. Sati mai zuwa insha Allah sai mu ɗora abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe muna neman afuwar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.